الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan yini na Alhamis, wanda yake 29 ga watan Jumadal Ula, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya da 20 ga watan 11 shekara 2025 miladiya, inda muke karatu dai a cikin wannan littafi na Annawaya. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa, inda muka karkare bayani a wancan sati abin da ya shafi istighfari da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wajen nukudodi nambobi wajen guda 17 wannan muka karanta, wanda duk ana buƙata in mutum ya zo yin istighfari ko tuba zuwa ga Allah ya hararo su a zuciyarsa. Na ƙarshe da muka tsaya a kai wasu abubuwa ne wanda yake suna da muhimmanci gaya. Lokacin da kake neman Allah ya yafe maka, ya maka gafara, kana istighfari, ka sa a ranka Allah ta'ala ya gafarta zunubanka, ka sa Allah ta'ala zai canja wa'annan laifuka munana su koma kyawawa, ka sa a ranka kuma za ka samu rahama Allah. Ba a son mutum ya ɗebe ƙauna daga rahama Allah duk laifinka. Kada mutum ya ce, a ai yana kaza, yana kaza, yana kaza, anya ma zai shiga aljanna. Wannan kuskure ne. Mu kyautata wa Allah zato, sai Allah ta'ala ya mana afuwa, musamman lokacin da rai ya zo zai fita. A ce kana muzanta zato zuwa ga Allah ta'ala, mutum ba zai samu nasara ba. Lokacin da kake raye kuma ka ringa tsoron zunubanka ka su halakar da kai, ka ringa istighfari. Amma ka zo mutuwa, ka sa a ranka cewa Allah ta'ala zai maka afuwa. Ana sa abubuwan nan guda biyu: ka ƙaunaci rahaman Allah, a lokaci guda kuma kana tsoron azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. To yau za mu tashi a darasi na 77 a cikin wannan littafi, a shafi na 35, inda za mu tashi akan nawaya alƙawama wal ri'aya wal amal. Abubuwa ne guda uku, kuma darasi ne mai faɗin gaske saboda ya shafi auratayya, ya shafi tarbiyya a gidajenmu, ya ya kamata mu zauna da iyalanmu da al'umma da sauran bayin Allah. Ya ce nawaya alƙawama, zai magana akan alƙawama wanda namiji yake hannun shi wannan, war ri'aya da kuma sa ido da kulawa wurin tarbiyya a gida, wal amal da kuma tashi tukuru mutum ya yi aiki ya nemi halaliyarsa. Amma malamai sun kai sun komo akan wani aiki ne a duniya ya fi albarka, ya fi alkhairi, wata sana'a ce. An kai an komo maganganu masu yawa. Wasu suka ce noma ya fi kowace sana'a albarka saboda aikin hannunka ne, gominka ne. Wasu suka ce a'a, kasuwanci ya fi albarka, ka siya ka saida, matuƙar ka nisanci riba, ka nisanci ƙarya cikin kasuwancinka, ka nisanci rantse-rantse na ƙarya a ciki. Wasu suka ce wannan ya fi alkhairi. To in an ce alƙawama, namiji ya kamata ya zama wato tsayayye a gidansa, ya zama jagora ne a gidansa. In ya zama haka za a samu cin nasara, ya zama shine GOC a gidan, ba matar bace. Ya sa ido gaya don wurin kare waɗannan iyalai da Allah ya bashi amana. Ya yi aiki tukuru gwargwadon iyawa, kada ya kwanta sai an bashi, ya je ya nema ya samu musu halaliyarsu, domin duk abin da ya ba su Allah zai bashi, sadaka ne bai ke badawa. Duk lomar da matarka ta ci ko 'ya'yanka a gida ka ba su sadaka, Allah zai rubuta maka gobe kiyama, yana nan ana rubutawa. Saboda haka mu gode ma Allah wanda Allah ta ba su iyali suna bakin ƙoƙari su nemo halaliya su ba su ci, kamar suna ba da sadaka ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace hina azhabu ila amali, ka sa a ranka, don shi sa aka ce innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tafiya da niyya ne. In mutum niyyar ta yi kyawu, shine ba darasin namu dama, aikinsa ya samu karɓuwa a wurin Allah. Idan niyya ta ɓaci ta yi muni, Ko da aikin na ana ganin kyakkyawa ne a wurin Allah, Allah ba zai karɓa ba. To namiji ya zama qawwam ne, ya zama kuma yana kula. Yace lokacin da zan fita zuwa wurin aiki na na kwadago ne wa wazifati ko wani aiki na wani na gwamnati da ke zuwa ana biya na albashi a wata, to in tsare shi, in riƙe amana. In aikin hannu ne, in riƙe amana, in yi shi da kyau. Musulmin ƙwarai haka yake. Wa a'ilu wa ar'a usrati, dan in kula in kange iyalina. Anwi, to zan yi niyyar wa'annan abubuwa wajen guda takwas wanda duk magidanci da Allah ta'ala ya bashi kiwon al'umma ko wani shugabanci, ba ma na gida ba, Allah ya baka, kai ƙoƙari ka tsare wannan mas'uliya, wannan nauyin da aka dora maka shi. Na ɗaya yake cewa an aquma bi mas'uliyati, ka sa a ranka a matsayinka na magidanci da Allah ta'ala ya ɗora maka wannan wajibi na kula da matarka da ƴaƴayenka. Na ɗaya abin za ka sa a ranka a matsayinka na magidanci, an aquma bi mas'uliyati, ka sa a ranka za ka tashi ka yi abin da ya kamata ka yi na aikin da Allah ta'ala ya ɗora maka. Wa ubarri'u zimmati, kuma ka sa a ranka za ka kuɓutar da wannan nauyi da yake wuyayenka amam Allah, a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. A matsayinka na namiji, idan Allah ya tseda ka, yaya matarka ka kula da ita? Tana ibada? Yasa Allah ke cewa wa'mur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka sun ga sallah, wastabir alaiha, su kuma dauje, su dage akan ta, su cije, su yi haƙuri. Abinda Allah ya tambaye ka gobe kiyama kenan. Sun kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, suna sallolinsu akan lokaci, ka sa ido akan haka dan ka kuɓuta a gaban Allah. Domin hadisi ya tabbata cewa fa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, duk wani shugaba mai kiwo wanda aka bayi kiwo, mas'ulun an ra'iyati, sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Kowane matsayi ne ba, kada ka dinga hangen gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko kansila, amma ka manta da kanka a gida. Ga ka da matarka ɗaya da kai sai ita, amma idan baka yi abin da ya kamata ba, wallahi wuta zaka. Kuma da yawa jama'a sun nufi hanyar wuta daga yadda suke mu'amala da iyalansu. Yau maza sun bar wa mata ma aiki gaba ɗaya. Wai ka ji mace ita ke biya 'ya'yanta kuɗin makaranta, mace ita ke biyan kuɗin haya. Ina ka samu wannan? Wannan lalacewa ta yi abin ta yaya zai kare iyalin shi wannan? Wallahi zai wahala. Shi yasa matan zaka za ta fita lokacin da ga dama, ta dawo lokacin da ga dama, da yayi magana bai da sai, saboda cinta da shanta da suturta. Wallahi ko wata biya take cewa malam labona da wai mijina ya mun sutura tun lokacin da ya kai lefe, shekarar su wajen 20 yanzu babu abinci, ko ita za ta dinga bugawa, ta yi wankau, ta yi kaza, ta ci da 'ya'yanta. Iyaka shi mugu kawai sai zai tafi bakin titi ba, ya ce wa mai tsire da mai shayi, ya ce a bashi guda uku tsire irin yan 500 biyar ɗin nan, kaga 1005 ko an ajiye mishi kawai an zare. Ya ce kuma akwai kwai guda uku, shi ma a soya mishi. Sannan a kawo indomi guda uku, ita ma a ajiye ta. Kuma ya ce a kawo mai gwangwanin madara Peak milk, ita ma a juye. Ya ce duk mana mugu kenan. Sannan ya koma gida, ita kuma ta yi abin nan, ko magi babu abinci. Ana kawo mai ce kan ajiya, wallahi na cikin nawa ne ma kamar damu na yake, bari in shiga bayin in da fito. Da Allah ko kina da dan abin da yake tsaye da abin da me suke ce mishi ne, dan abin da ake sha ne tsaye da zawo da Flagyl, dan Flagyl da Allah nake buƙata. Shi yasa abin da ya ci. Muna tsammanin Allah zai ƙyale mu? Ka duba abin da mutane suke a bakin titi, ka je gani baka zuwa kai, ka yadda al'umma suke bajewa mana. Tsiransa gashi nan, ƙwan shi gashi nan, indomi gashi nan, duk an haɗa mishi. Haka zai dawo gida ga 'ya'ya suna oyo baba, oyo baba. Ya ce kai ku ci, ni fa Allah ban ma jin daɗi ne. Wai bai jin daɗi bayan ya ci daɗin. Allah ya sani wallahi. A ƙwarai kuwa, ai albarka ake nema, duk abin da ka samu kai gida. Shi yasa wani sahabi da san sahabban musulma, Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara mai yadda, ya ce idan Allah ta'ala ya yalwanta mana, ka fito daga gida yau Allah ya baka ɗan 100,000 ko 50,000, Ko ƙasa da haka. Ya ce iyalanmu mu sahabbai suna gane ya ce Allah ya mana arziki, sai gidan ya gane cewa ya samu alkhairi. Amma kai ka samu alkhairi, amma kuma iyalanka ba sani ba. Shi yasa ba su gane akwai ko babu, kullum babu ne, sai Allah ya ƙyale shi kuma haka. Ai duk mai badawa akwai mala'iku, mun karanta can baya, mala'ikun nan guda biyu duk safiya duk rini sai sun sako suna ya Allah, wanda yake ciyarwa yake badawa cikin dukiyarsa, Allah ƙara yalwata mai a cikinsa. Ɗayan kuma yana cewa ya Allah, ka sanya asara a cikin dukiyar wanda yake maƙewa baya ba da, Allah ji kwanki riko kenan. Shi ma kanshi bai ce ba zai ba wani. Isa wannan darasi yana da faɗi da yawa, saboda da yawa mutane an afka cikin haɗari, muna ganin wayo ne wai da dabara muke yi, alhali muna tusa kanmu. Isa ya ce na ɗaya, ka sa a ranka in Allah ya baka wanda suke ƙarƙashin ka, musamman iyalinka, matarka da 'ya'yanka, ji tsoron Allah, ka sauke nauyinka. Shine an aquma bi mas'uliyati, ka sa a ranka ba za ka tsayu da nauyin da Allah ya ɗora maka. Wa barri uzimmati, kuma za ka wato warware wannan nauyi da ke wuyanka, ka kuɓuta amama Allah, a gaban Allah. Ta yaya za ka kuɓuta? Dan manzala ya ce fa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, duk wani mai kiwo da aka bashi al'umma ƙarƙashin sa, matarsa ce, ƴaƴansa ne, yayi adalci tsakanin su ko yana fifita wannan akan wannan? Ya ɗauki wannan yana da ƴaƴa, ga Zainab ga Maryam, sai ba Maryam mota, sun bai aure ba, ita kuma wancan ce abu zai bata saboda baya son ta. Wannan ba adalin mutum ba ne, kuma Allah zai maka azaba akan haka. Ni adalci tsakanin iyayenmu, domin wannan ba shi yasa Umar dan Kada bai cewa wallahi kowa zai zo, in dai an baka wani shugabanci, gobe kiyama ko kai waye zaka zo a daure da anko haka, ba abin da zai kunce ka sai adalcinka, ka yi adalci ko baka yi ba. Shi Umar dan Kada bai yake magana ba, duba ku gani ba abin da yi a rayuwar shi. An kawo zuma a baitul mal muslimin, an samu ganima ga ta him, amma Umar dan Khaɗɗabi ciki na ciwo, kuma yana so ya lashi zuman nan a matsayin na shugaban duniya gaba ɗaya na musulunci, amma ba zai iya ba saboda ba nashi ba ne. Sai ya tara musulmi ya tambaye su in sun yarda. Sai dai Umar dan Khaɗɗabi ya nemi izini, ku bani izini, ga ciki ya dame, dan lasu zuman nan ko da sau uku ne, domin zuma tana maganin ciwon ciki, tana magunguna da yawa. Shi yasa wasu malamai na ɗibbu, ba tsibbu ba, malamai na likitanci na musulunci suna ganin cewa da mutum zai yi ƙoƙari in aka ce watan Ramadan ya kama, ka samu zuman nan farar saƙa, ka lasa sau uku, ka roƙi Allah ya baka lafiya har Ramadan ya ƙare, in Allah ya tafi ko cikin kai ba za ka yi ba, sai ka tabbata Allah kawai. Umar ɗan kaɗa bai to shi abin da yake buƙata a bashi izini ya lashi zuman nan. Bayan Allah sahabbai da tabi'i ka saba, ayi amirul mu'minin, ai mu mun ban maka babu komai. Ya ce a haƙƙin ku ne, dole tambaye ku, in ba ku yi ba zan taɓa ba. Amma yau ka duba, an baka haƙƙin al'umma ba, motar gwamnati, ka yi aikin gwamnati, amma ta koma ta gidanka. Ba haka ke ba? Amma har yanzu ba abin da yake burge ni wallahi, akwai wani bawan bayan Allah yanzu haka ɗaiɗai ku da ba su da yawa, director ne a Ministry of Education nan, na san shi mutumin nan. In zai zo daga can ba wajen singa ɗin nan, zai to daga wannan wurin kafa yake takuwa, kun yana da kuɗi a hau mota, yana darakta, ya ajiye motar gwamnati, ce wannan masallacin ba aikin gwamnati ba, zai ajiye motar gwamnati. Amma kai kayan al'umma ya zama naka. Su magabata ba haka suke ba. Sai da ya nemi izini sannan ya lasa. Aka zo a raba turare a zamanin Umar ɗan Khaɗɗabi, an samu turare mai kamshi an ajiye, ana so a raba. To ya za a raba? Ya ce shi yana jin tsoron kada ya fara raba ya fara jin kamshinsa kafin al'ummar musulmi su ji kamshin, Allah ya tambaye shi akan haka. Dan shi amfanin turare shine ne kamshin. To ka fara jin kamshin, ka riga su jin kamshin. Sai da ya toshe hancinsa ya samu ya naɗe tukunna, sannan aka fara raba musulmi turaren nan. Wannan su ne adalai ba, wai su ne kuma su bayan Allah ja'irai suke zagi, wanda Allah ya yarda su, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda su kuma dan Khaɗɗabi sunan sahabbai. To magidanci yayi ƙoƙari yayi abin da yake iyawa. Wannan nan ba ta farko, akwai bayanai masu yawa ƙarƙashin haka, domin mutum bai taka tsantsan ba, ya yi ƙoƙari ya tsare gidansa, to zai samu wato narkon azaba gobe kiyama. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Dan haka wa'annan 'ya'ya da mata wallahi ba ƙaramin amana ce a kanmu. Shi yasa Wanda cikin malamai cikin magabata yake cewa wa'annan 'ya'ya amana ne a wurin iyaye, su yi ƙoƙari su yi abin da suke iyawa don cin nasara. Allah ta'ala yana ce mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, sai fara ma da kan mu, fara da kanmu tukuna. Ya ku kai imani, ku kange kawunan ku, wa ahlikum nara, da kuma iyalanku daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara, wanda makamashin wutan nan shine duwatsu ne da jama'a, su ne kamar fetur ko kuma a ce ashana wanzu a tada wuta ta jahannama. A ce mutum ya da makamashin wuta, ya bayan ce wanda bai tsare iyalin shi ba, yayi abin da yake iyawa. Wannan mas'uliyya, nauyin da Allah ya ɗora mishi, ya san cewa akwai nauyi a kansa kuma ya ƙoƙari ya tsare, to nan da ya samu cin nasara a gaban Allah sai ya tsira. Wa qala alayhi salatu wassalam, ƙarƙashin wannan nan ba ta farko akwai hadisi musamman da yake cewa kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne, kowa daga cikin mai kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkan wallahi sai an tsaye da mu gaban Allah, Allah ya tambaye mu, kowa a cikin mu. Farrajulu ra'in, shi mutum namiji mai kiwo ne, fi baitihi, a gidansa, Allah zai mai tambaya. Kaga dinga hangen gwamna ko shugaban kasa, fara da gidanka tukuna. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shi ma wannan magidancin Allah zai tambaye shi, inji manzon Allah sallama, akan abin da aka ba shi kiwo. Ƴaƴayen nan yayi basu yau ku duba ƴaƴan mu na musulmi, ka duba gani, ka je gada kawo gani, ya ɗan shekara 10, ɗan shekara 7, iyaye sun sallame su kawai, da iyayensu da komai, amma bara suke ba cikin unguwanni haka, don bala'i ya kai bala'i, jama'a sun saki 'ya'yan ma gaba ɗaya. Kana tsammanin Allah zai baka kan haka? Yaron ka ya kwana baka san ina ya kwana ba, ba a ma tambaya ba. Wasu shishigin su yayi yawa, mutum ya tara mata huɗu bai da sana'a, ba abin da yake. Wai wani ya je neman aure, an tambaye shi me ya sana'a ka? Ya ce baba, sana'a ta addu'a. A ce kai da Allah ta shiga boka ne, ba wata addu'a da ke. Ha, kowane musulmi ai da addu'a. Shi wai yanzu an tambaye me ya sana'a shi, addu'a. Da shi zai ci da yarinyar zaka bashi. Ba ma bincike malam. Mu muke ganin tasku a wannan masallaci, muna ganin abubuwa da yawa wallahi. Na sulhu wani lokacin za ka koma kana kuka bayan da za ka yi, saboda jama'a sun shiga cikin fitina. Wata ta zo ta kawo ƙarar miji, an kirawo shi, ya aka yi haka? Ita ke sai ta fiya 100 take wanke a rana, kayan maza ba ana biyan ta, duk hannunta ya kanta yana fashewa, da shi take ci da shi, ta ci da 'ya'yan shi, ta biya kuɗin makaranta. Ta yi koke ga uwarta, shi kuma gogon ashe ya yi dabara, yana zuwa wurin uwar ya ɗan kai mata ɗan hasafi, ce wallahi in kika saki gaban mutum zan tsine miki albarka. Shi kuma yana gasa ta, ita ce komai a gida, abinci ma in bai bata bashi ba ko bai kawo ba, za ta sai geranta, ta yi kunu, ta sai komai, a yi abinci, dole kuma a ajiye mishi, ba ko sisin shi. Uwa kuma ya je ya kai mata, barakallahu fikum, ya kai mata hasafi, ba ta 5,000, 3,000. In ta zo ta yi bayani, ce wallahi ƙarya ki, mijin naki bawan Allah, mutumin kirki, ɗan aljanna, har ta kai shi aljanna akan 3,000 ko 2,000. To da haka yanzu ta rasa yadda za ta yi mana. Uwa ta ce ko ba ta isa ta dawo mata gida ba, ta zauna haka nan, ba ta da godiya Allah ne, ita kuma tana gasuwa. Wannan fa mutum ya yi wa kanshi wallahi mala. In ma ba a yi hukunci a nan ba, gobe kiyama za ka yi bayani. Dan kai Allah ya dora wannan. To shi yasa musulmai ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, farrajulu ra'in fi baiti. Mutum namiji a gidansa mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan kiwon da aka bashi. Wal mar'atu, ba ƙyale mata ba, ita ma mace ra'iyatun fi baiti zawjiha, ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta. Allah zai tambaye ta in ta ci haƙƙinsa ba da izinin shi ba. Za mu ji abubuwa wajen guda 16 ga maza da ya kamata su riƙe in akwai lokaci. Maza abubuwa, mata kuma abubuwa guda 11, sai a zauna lafiya a gida. Amma in ba wannan fa za a samu rikici. Shi yasa iyayenmu fiye ganin inda mutum zai je gida yanzu ko nan ma mun taɓa yin wannan darasin ana dan ana mai littafin ne. Inda za ka tambayi wani cikin dattijan namu da Allah ta'ala ya musu albarka cikin auren su. Don Allah baba, yanzu shekara nawa da mai ɗakin ka? Bari mu fara da baba tukuna. Ya taɓa gaya wannan ce shekara 40 kace lokacin ko 50 ne? Eh? 50 yanzu. Yanzu an wuce 50. Ko ba taɓa yaji ba. To me sirrin ne? Me yasa ba mu tambaye su? Nan ina zaune a nan masallacin na taɓa ɗaura aure guda 40 da wajen uku. Amma da aka bibiya nawa suka rage auren? Abin akwai takaici wallahi. Kuma mu ke wannan abu, ka je kotuna ana raba aure kala kala malam, sai ka je kotu guda ɗaya an raba aure 10, 20, kowace ta zo kai an bai ƴaƴa ƙanana a gida mana. An kawo wata uwar kuma ka ga yadda ya kasa musu azaba, za ka yi mamaki. In muna da wannan kes ɗin ba. Uwa ce wata wallahi an bar uwar ta fita ta bar ƙananan yara, amma tana sa musu ayon a jikinsu. In yayi zafi tana goga musu malam. Wallahi mutum sai yayi kuka, duk ta lalata jikin yaran nan. Me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Ka bar ƴaƴanka cikin wulaƙanci. Kai, la ilaha illallah. Allah ka tsare mu. Ya kasa haƙuri, ta kasa haƙuri. Ta fita ta bar ƴaƴanta ana gane za musu azaba, ita ma kuma tana so ta dawo yanzu ɗauki ƴaƴan, ya ƙi yadda. An tafi hanyar kotu. Duk da cewa cikin musulunci ka'ida sai an bi matakai ya kai wajen 10. Mace ƴaƴa suna hannunta ne ba hannun namiji ba. Dan tarbiyya su aka sani. Amma saboda yanayin da ake ciki yanzu, in mutum yana da kuɗi, yana da lauya, yana da kaza, shikenan sai a ƙwace ƴaƴan a bata hakan. Bai ma yadda ta ga ƴaƴan ma. Akwai mutum ma da yake cewa, matar yake cewa wallahi ƴarta yanzu ta kai university. Duk wannan shekarar ta gama lauya ce. Uban ya gaya mata cewa uwarki ta mutu, kuma wallahi uwar tana nan. Sai a shekarun nan sai kwanan nan san cewa uwar tana raye. Wasu irin ƙiyayya ce wannan don Allah mana? Bayan Qur'ani ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta wannan falla take tsakanin ku. An yi aure ana son juna, amma da ƙarshe ya koma ƙiyayya. Wasu a cikin ma ki samu wannan arewacin Najeriya. Shi yasa wanda ma ba Bahaushe ba, wasu ƙabilu suna cewa kai, su ba za su ba Bahaushe a wurin ɗaya su ba. Saboda me? Shi kawai ba abin da sai saki. Dan shegantaka ma zai ce maka ya saki matar kwata, 1 over 4. Ya za a yi da shi wannan? Mutum ya zo ya ce ya saki matarsa kwata. A fiƙihun musulunci me amfani shi? Me amfani wani magana? Saki ba yayi ba. Tunda babu kwata saki sai dai ɗaya ko, da sai a mai da shi ɗaya. In ya ce ya yi biyu da rabi, ai ba biyu da rabi, sai mai da shi uku a kotu, ya zama uku. In ya ce ya yi kuma 1000 ba, alƙali sai kamo shi mai bulala. A ce ya koma uku. Abin da ya lalace yanzu. Allah ka tsare mu. Wannan fa al'amari ne mai girma, ya kamata mu yi hattara mu taka banza. Ita ma mace wallahi Allah ya tambaye ta a gidan mijinta, ya ta tafiyar da wannan gida, ta yi ha'inci ko ta yi yaudara. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, ita ma za a tambaye ta gobe kiyama akan wannan kula da gida da Allah ya bata. Wannan hadisi rawahu Bukhari wa Muslim min hadisi Ibn Umar. Hadisin ya inganta na cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi dan Umar. To nan kenan ya wajaba ga bawa ya tashi tsayin daka ya tarbiya ƴaƴan shi hatta yaslima fi dinihi wa duniya, dan ka kuɓuta ga addininka, ka kuɓuta a nan duniya. In ba haka ba to al'amura za su rincaɓe su lalace. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Don haka idan mutum ya san zaman lafiya, ya yi ƙoƙari ya bi abin da ya kamata ya bi don ya samu cin nasara. Wurin tarbiyyar nan dole akwai ri'aya wal mas'uliyya, mutum ya yi abin da yake iyawa na kula. Ɗaya kenan. Na akwai rukunai na tarbiyyar yara wajen guda shida. Na ɗaya, sa ido da ɗaukar ɗawainiya. Wanda shine yanzu muka yadda ga mata ya tara, amma cinsu, shansu, suturarsu, kula da su, zama a yi hira da su, babu wannan, bai da ma lokacinsu. Da me za ka yi auren kuma? Yasa akwai wanda auren ma yake zama haramun yi shi, akwai wanda yake zama makaruhi, akwai wanda yake zama wajibi, akwai wanda yake zama sunna, akwai wanda yake zama halal. Matakai wajen guda biyar. In kaga baka iyawa, zaka cuci 'yan mutane, wallahi ka bari. Za ka yi sauke nauyi, kana ɗaukar ɗawainiyar ta gwargwado, kuma kana cikin buƙatun yin auren ka kai zina, ka yi auren. Amma mutum bai kula da halin da yake ciki shi da ku 'ya'yan mutane ya tara kawai. Ɗaya kenan.
Dole ne kuma al-mamaris al-amaliya, dan adam yayi aiki fa tukuru dan neman halaliyar shi da iyalin shi. Sannan na uku daga cikin rukunan tarbiyya, al-himaya wa tanmiya. To dan adam yayi ƙoƙarin kare iyalin shi, kada ya yarda wani abu na cutarwa ya shafe su ta kowace hanya. Kai abin da kake iyawa ka kange mutuncinsu. Na huɗu, al-mau'iza. Ka samu lokaci bayan lokaci, yana daga cikin ginshiƙen tarbiyya shine ka dinga musu wa'azi. Ba wai ka ce sai kai malami da a'a, abin da ka sani na gaskiya ka gaya musu, ka zauna da su, wa'azi kyakkyawa. Na biyar, alhiwar. Ana so uba yau da gobe dinga zama da 'ya'yan shi, ana zazzantawa. Kai, muna so mu yi kaza a gidan nan, Muhammad, kai me zaka ce? Maryam, me zaka ce? Kuma mu shawara. Ka dinga zama da 'ya'yanka kuna tattaunawa. Wannan shine abin da manzon Allah sama shi yasa Fatima, Allah ƙara mata yadda, take son mahaifinta gaya so mana. Za ta zo ta gaida mahaifinta. Fatima, Allah ƙara mata da matar Sayyidina Ali, Allah ƙara mata yadda. Wata rana ta zo kawai Annabi ya ji muryarta, ta yi sallama. Annabi ya ce wa alaikumus salam, ya ce marhaban bi binti rasulillah, maraba da diyar manzon Allah. Annabi ya je rungumo ta, ya kamo ta inda Annabi yake zaune, ya tashi ya ɗauki Fatima ya zaune da ita. Ya ce bai Allah, me ya kawo ki? Lafiya dai ko ba wani abu dai a gidan miji ko ba wani abu? Allah miki albarka, Allah miki albarka. Inda Annabi ke zaman zauna ba. Amma ka duba yau abun mamaki, uba da ɗa, ɗan da ya ga baban wallahi sai dai tsere, ba su zama wuri guda, bai yadda ba, wai kada a rena shi. Mata a gida ma ya cika ni ba san reni ba, mutum ya shigo an ganka tsara, wani reni kuma? Wallahi akwai wani bawan Allah da ake gaya saboda tsanin shi ga iyalin shi, in ya taho, in suka ji ma kawai motar shi gaba ɗaya, idan kana zaune kawai ka kwanta, in kana wani wuri ka ɓoye, in yaro na kuka uwa za ta danne mai dan ba ka siya ma uwan ba. Shi bai son hayaniya, baya son noises in his house. In ya ji ko wallahi ma uwar ta shiga bakwai, in da ina kuka sai ya mumare ta. Dan me yasa ya sa glass a falon shi? Dan bai son ƙara tana shigowa. Shi bature ne. Wallahi malam, wannan bawan Allah wata rana ya taho, shi ɗaya daga cikin yara yake gaya mai ce wallahi baban baba ya taho kawai sai ya ji ba har ya hau kan matakala zai hau, yana wasa haka ba kawai sai Allahu akbar ya koma yana sallah, ba alwala ba komai, saboda musiba kasuwa wanda ba a santa. Ba haka manzon Allah yake sallama. Ku duba ba, diyar shi ta shigo, ya tashi daga inda yake zaune ya kamo ta, wanda ya fi kowa albarka a duniya, ya zauna da ita, ya saurare ta, kuma ya raka ta gida. Kai, wata rana ma abin burgewa, ta zo ta nemi a bata baiwa, hannun Fatima yana fashewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, ta gaya wa Aisha, Allah ƙara mata yadda, da Annabi zo ya gaya mishi ga abin da zo kawo koke ba, hannunta yana fashewa tana aiki, kuma an je Khaibara an samu alkhairai masu yawa, ba taɓa samun dukiya irin wannan lokacin ba a shekara ta 7 bayan hijira. A suke cewa Abu Hurairah lokacin ma ya taho garin Madina, har aka raba ma ganima da shi bai je yaƙin ba, kuɗin ya yawa. Annabi yana cewa kai wanda ake bi bashi ya zo in biya mishi, dan da bai wa gawa sallah an da bashi, amma ya ce daga shekara ta 7 bayan hijira duk wanda ake bi bashi ya zo a biya mishi. Haka manzon Allah ke ba dukiyar nan ta yawa. Shi yasa Fatima ta ce manzon Allah ya taimaka mata da baiwa da taya ta aiki, diyar manzon Allah sama. Annabi ya ji labarin haka sai ya tafi da kanshi cikin dare, har sun kwanta Sayyidina Ali da Fatima suna kan gado a kwance sun rufe da bargo. Sai ga manzon Allah cikin dare yayi sallama. Sayyidina Ali yana kwance ya gane muryar manzon Allah sama, haba ya tashi ba. Annabi ya gane cewa yunkurin shi yana so ya taso ne, ya ce makana kuma kai ku zauna wanda kuke, kowa ya zauna inda yake, ko kowa ya tashi. Ba sun san su akwai biyayya. Da Annabi ya ce bari kawai ka bari. Abin da yake da mana haka, wata rana an cika masallacin Madina, ɗaya daga cikin sahabbai yana so ya shigo, suka ce Abdullahi dan Mas'ud ne. Ya sa kafa guda ɗaya, Annabi ya ce makanakum, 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 kowa ya zauna inda yake. Haka ya zauna kan wannan kafa malam har a gama darasin da za a yi, bai ɗaga ba kar ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya shigo, Fatima da Aliyu suna kwance akan gado. Hadisi na cikin Bukhari. Manzon Allah yana zuwa shi ma kawai sai ya hau kan gadon, ga sarkinsa ga ɗiyar shi kuma ƙanin shi, ya cusa kafar shi ma a cikin bargon nan. Dan garin Madina akwai sanyi lokacin. Har sai na a cikin ruwa yake cewa ina jin sanyin Kafar manzon Allah a ƙaurina. Yace kun tambaye ni in ba ku baiwa, sallallahu alaihi wasallam. Kun tambaye ni a ba da baiwa dan taya ki aiki, hannun ki na fashewa. To bari in gaya muku abin da ya fi wannan alheri. Ba zai ba su baiwa ba kenan. Bari ya gaya musu wani zikiri da za ka yi duk in ka zo kwanciya bacci, ka yi wannan zikiri. Shine subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Nawa kenan hada? 100 daidai. Yace duk in za ku kwanta bacci ku dinga wannan zikirin, yafi bai wannan za a ba ku da duniya da abin da yake cikin ta. Kuma Allah zai biya muku bukatun duniya da lahira. Ku kwanciye ku, ni na koma. Annabi ya tafi shi. Haka yake zuwa gidan ɗiyan shi ba. Sai ka ce kunya kake ji. Kai da manzo Allah ya fi kunya kenan. Ya fi ka kunya. Amma yakan je gidan Fatima ya ga ya halin ta yake. Haka ya kamata iyaye sun yi. Akwai ranar da ya taɓa zuwa ya ga alamar cewa lalle akwai wani abu a gidan. Dan tsakanin miji da mata ana samun saɓani. Ya ga ya kamata a ce sai na Ali na wannan gidan, amma a lokacin baya gidan. Ita kuma za ta gaya manzo sama ga abin da ya mata. Saboda suna kiyayewa. Saboda tarbiyya. Annabi shi ya gane ba sai an gaya mishi ba. Kawai sai je ga Sayyidina Ali cikin abin nan rairayi. Sai ya buga mishi wasa mana, ya bin turab, ya kai dan turbaya. Ya bin turab, ya bin turab. Tashi mana, ya aka yi ne? An gama da wannan ba. Akwai ranar da ya sake zuwa kuma ya samu Fatima da gwalagwalai a wuyanta. Manzon Allah kafin ka ce mai fuskarsa ta canja. Ta yi jajawo. Ya ce ya Fatima, ina kika samu wannan kuma? Kuma sahabbai suka siya mata, ce ɗiyar manzon Allah a ce ita ba ta da wannan. Ƴaƴan sahabbai suna sawa, ita a ce ba ta da shi. Shi yasa suka siya suka bata, ba sai na Ali ya sa mata ba. Ba ita siya da kuɗin ta ba, dan ba ta da shi. Su suka siya mata. Da ita ma ta more, ta ji daɗi. Annabi ya ce kai, ya za ki zama kina cikin wannan annashuwa, irin wannan dukiya mai yawa a wuyanki? Su Abu Huraira suna masallacin yunwa tana nema ta kashe su. Da wannan dukiya a wuyanki. Kafin ka ce me kawai ta cire wannan ta ba sai na Ali a je a saida. Aka saida, aka zo aka sai abinci, aka wasu Abu Huraira a masallacin Madina. A ci da bayan Allah, saboda babanta baya so. Ta bari shi ga abin da yake so ya fi samun yarda a wurin Allah a ci da abinci. Kuma wallahi haka ta yi. Wannan ne ya kamata mu dawo da hankalin mu gyara in muna son lahirar mu ta yi kyau wallahi. Ƴaƴayen da Allah ya mu ni'ima ce, wani bai bashi ba. Ka dinga jawo su a jiga, kana hira da su, amma a ce kai da ƴaƴanka kawai da sun ganka sai dai gudu, ba wata magana. To wannan amana ce Allah zai tambaye mu. Domin ya fandare ya lalace saboda tarbiyyar ka mummuna, to Allah zai tambaye gobe kiyama, dan ma zai kama wuyan gobe kiyama. Sai Allah tambaye shi, bai koya mun komai ba na addini, sai tsanani kawai. Na taɓa ɗan wani abin da bai daɗin faɗa ba. Yadda wani bawan Allah da ɗiyarsa suka rabu bara, kuma gashi ciwon ajali ya kama shi, wanda bai yi ba. Ta nemi aure ta ya hana. Yarinya ta yi first degree, ta yi second degree, ta yi PhD, tana nema ta yi aure, tana aiki. Shi yana ganin kada wani namiji kawai katon banza zai kai mai albashin ta. Ta zauna kawai ta yi aiki, ita kuma tana son aure. Ta yi biyayya ga ta kawo wannan ya kora, ta kawo ɗan yaran su ma, shi ma dai ya ce bai yi mashi ba. Sai da ajali ya kama shi gane ya yi kuskure, ya kira yarinya. Ya ce ki yafe min fa, na san na cutar da ki. Ya ta kai shekara kusan 43. Kaga ta zama cus aiko. Ba kowa zai kwasa mana. Abin da ake auren 'yan shekara 15, 13, 14, 15, 18, ya ɗauko mai shekara 43, kaga ba kowa zai ɗauki wannan kayan ba. Ita ma gashi al'amari ya lalace, ta yi shiru. Sai dai magana ta yi ba tarbiyya a cikinta. Ta ce baba, yadda ka haramta mun yin aure da ƙuruciyata, Allah ya haramta maka aljanna. Kaga wannan magana ta yi muni, bai kamata ba diya mai tarbiyya ta gaya ubanta haka ko mai yi mata. Shi kuma ya shiga bokan neman yawa ko menene, ya take haƙƙinta. To gwamma ya take haƙƙin ki, yi haƙuri, mahaifinki ne. Ya yafe mishi. Amma wannan magana tana da haɗari. Shi yasa nake jan hankalin mutane ne hattara wajen tarbiyyar yaran mu. Tsanani ba shine ba wallahi. Yasa Allah ke gaya musu sama, walau kunta faddan qalilal qalbi lam fadu min hawlik. Da ka zama mai kakkausan hali mai tsanani, da sahabban duk sun gudu sun barka. Kuma sai ya gudu. Ba balarabe kawai ya zo masallaci ba, bai bi tarbiyyar masama da ya bashi ba. Ya zo kawai ana zaune kamar haka cikin masallacin Madina, sai ya nemi wata kusurwa kawai, tunda ɗan ƙauye ne. Ba a ware inda za a yi fitsari, zai fitsari shi.
Sahabbai suka fara mai ihu, kai ya haka, ana nema a doke shi. Annabi ya ce da oho, ku ƙyale shi ya gama mana, akwai hikima ce. Aka bar shi ya gama fitsarin shi. Annabi ya ce a kawo bokitin ruwa a je a zuba, aka zuba. Mutumin ne ya taho shi, annabi sama ya ce zo nan, zo zo, to wannan bawan Allah, to wannan bawan Allah yana zuwa ya ce kaga wannan wurin an gina shi dan a yi sallah masallaci, a yi zikiri, a yi karatun alƙur'ani, ba a gina dan wannan abin da kai mai. Ya ce ya gode, ya daga hannu sama ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada, ya Allah kai min rahama ni da Muhammad mu kai kawai, wala tarham ma'ana ahadan, kada ka ji kan kowa a duniya an ba mu biyu ba. Annabi ya ce kai bawan Allah, rahama Allah ta wuce wallahi, tana da yawa, ina za mu iya, ai ta wuce mu, rahama Allah tana da faɗi. Ku duba kalami mai kyau yana sa mutum ya samu fa'ida da yawa. Shi yasa waɗannan abubuwan da ya kamata mu riƙe, musamman mai hankali, mai iyali, ko baka da iyali in ka riƙe wani zaka zauna lafiya ba. Shugaba ne kai, ba ma shugaba ne, miji ne a gida, mata ce a gidanta. Shine aka ce abubuwa ne guda huɗu aka tambayi wani mai hikima. Su'ila Hakim, an tambayi wani mai hikima, wai waye mai hankali? Man al-aqil? Yace fal aqil, mai hankali, man ya'lamu mata yatakallam, shine wanda ya san yaushe ya kamata yi magana. Dan akwai lokacin da bai kamata yi magana, akwai lokacin da kamata kai tsit ko a gidanka ne. Mu riƙe wannan, mata ya takallam, yaushe ya kamata mutum ya magana. Na biyu, wa kaifa ya takallam, ya ma zai yi magana, in ma ya dace yi magana, kuma yaya zai yi magana. Wani ɗanka ne, wata matarka ce, wata ƙanwarka ce, wata yakka ce, wata mahaifiyarka ce, wani mahaifinka ne, wani ɗan ƙauye ne, wani ɗan birni ne. Ya za ka mai magana? Duk akwai hanyar da ake magana da mutane a musulunci. Na farko, yaushe ya kamata ka yi magana, yaya za ka yi magana. Na uku, wa ma'aman ta takallam, ka san kuma da wa kake magana. Ba kowa ke kiyaye wannan ba. In mutum ya buɗe bakinsa kawai sai ya faɗi magana da ta fito kuma ta zama bala'i. Kun gani abin da ya faɗa a Najeriya ko? Manyan ƙasa ma ga yadda suke magana. To in ba a san yadda za a yi magana ba, to za a jawo ɓarna kuma yawa. Kalma ɗaya tana iya jawo yaƙi a ƙasa. Amma ba kowa yake wannan ilimin, wallahi sai an koya fa ilimin maganar nan, ilimin da'awa, kiran mutane zuwa ga musulunci, wallahi sai an koya maka duk ilimin ka. Kuma kan malamai ne a yau, educationist, in za ka karanta a aji, baka da lasin na karantarwa, baka da takarda ta shaida cewa kai malami ne. A wasu ƙasashen ba su yarda wallahi kama kaza su. Ko a Saudiya ba su yarda da wannan. Mai wa'azi ya fara wa'azi mai takarda, an mai interview, ya ci jaraba, sannan yi wa'azi. Kuma aƙalla yana da digiri ko ɗaya ko biyu ko uku, sannan yana da shaida na cewa ya yi jaraba kuma ya jaraba, sannan ya zo yana da'awa. Ba yasa muke rigima ba yanzu, kowa malami ne. Kuma akwai ƙa'idodi da ake bi. Malamanmu na da za a zo a zagi mutum ma, kamar Imamu Shafi'i, wani ya zo yana karantawa irin haka, ya ce ya Imam anta fasik, ya ce kai fasiki ne. Ya bi girman irin wannan malamin ba, ya ga ce manya-manyan malamai na mazhaba, amma bai tsola shi ba. Ku duba abin da ya fa, kawai sai aka ya daga hannu sama. A wasu sun tsorata ko mummuna addu'a zai mishi. A ai su ba sa bayan Allah, ko ka bata mai rai ba zai ma mummuna addu'a ba. Sai ce ya Allah, idan abin da wannan bawan Allah yake faɗa a kaina ni fasiki ne, ni kaza ne, mai saban Allah ne, ni kaza, ni kaza, ya Allah ka yafe min, ya Allah kada ka kama ni abin da ya faɗa. Ya Allah, shi kuma idan abin da ya faɗa ƙarya yake, ba haka nake ba, ya Allah ka mai afuwa, ya Allah gafarta mishi. Zo bayan Allah ba haka suke magana. Yaushe za su yi magana sun sani, me za su faɗa sun sani, da wa suke magana sun sani. Wannan ilimin ne mafi yawa wasu suna da shi amma ba su aiki da shi, wani ma kuma bai san shi ba. Domin hankalin nan mizani ne, kalma kuma ana auna ta. Wani kalma ɗaya za ka ya gane da ka dosa kawai, cin mutunci kake mishi. Sai ga abu ya duk abin da ka duk shi ba zai karɓa ba. Allah ka tsare mu. Malam ka rinka duba lokaci ba. Yayi ko? Allah ya sauka. Yasa na ce muku abun yana da yawa. Amma babu komai tunda akwai lokaci, sati mai zuwa sai mu ci gaba da al'amuran. Wannan shine namba ta ɗaya muke magana, ba mu je ma ta biyu ba. Shine mutum ya san cewa idan Allah ya bashi iyali ko wani nauyi, zai tsayi da nauyin da Allah ya ɗora mishi dan ya kuɓuta a gaban Allah tabaraka ta'ala, saboda shi mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Allah ta'ala ka tsare mu da tsarewarka. Saboda haka idan mun zo za mu ci gaba da bayanai akan abubuwan da ya shafi in ana so dai kafin tarbiyyar ma ta yi kyawu, to sai an koma wurin aure an yi zaɓin mata ta ƙwarai tukuna, kuma tana da siffofi da muka ce wajen guda goma sha kusan 11, namiji shi kuma yana da wajen guda 16 wanda za mu ji su satin mai zuwa in Allah ya sa muna da rai. Allah ta'ala ya kai mu lafiya, kurakuran mu Allah ka yafe mana, abin da yake damu wannan ƙasa Allah ta'ala ya mana maganin sa. Za mu tashi darasi na 78 sati mai zuwa in Allah ta'ala ya kai mu. Za mu tashi a nan ba na biyu kenan ko? To Allah ya sa mu dace. In ba tambaya sai mu tsaya nan. Darasin yana da faɗi kuma yana da muhimmanci gaya. Amin mana. To tunda ba tambaya, bukatunmu na alkhairi kowa na sanya da buƙata a nan wurin. Ko ni kaɗai ne kawai? Wato kowa yana da shi? To Allah ya biya mana gaba ɗaya. Allah ka biya mana. Sa'ar juma'a kuma gobe juma'a ko akwai ta sa'a da Allah ya ajiye tun daga yanzu fara addu'a, Allah ya sa mu dace da wannan lokaci da ake karɓan addu'a. Mu dage. Dan malamai sai mangano wajen guda 40. Wani ya ce a ana yi ne bayan sallar la'asar ake samun wannan sa'a. Wasu suka ce a'a kafin lokacin ne. Wani ya ce a'a lokacin da liman kafin ya hau kan mumbari. Wani ya ce bayan an yi da sallah ne. Ga su nan maganganu da yawa. Kai ka raya wannan rana da addu'o'i. In Allah ya sa ka dace shikenan ka dace. Allah ya ɓoye ta, ba a samun ta ranar juma'a. Wani lokaci ne da Allah ya ware. Muna fata Allah ta'ala ka sanya mu dace da wannan lokaci. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ƴan uwan mu da suke, akwai wanda suka rasu, wani bawan Allah ya ce akwai ƴaƴansa guda biyu da kuma ɗan uwansa guda ɗaya da su, kuma akwai wani da yake karatu nan shi ma yana zuwa karatun nan, shi ma mahaifin shi ya rasu. Muna fata Allah ta'ala ya mai afuwa. Akwai wani ma shi ma ɗin yana nan unguwar Kanawa wanda shi ma ya rasu, muna fata Allah ta'ala ya yafe mishi, Allah sa ya huta. Akwai maman Naira nan da aka ce mata Hajiya Rabi'a, ita ma ta rasu wajen kwana 3 kenan ko 4. Muna fata Allah ta'ala ya yafe mata, Allah sa ta huta. Akwai wata mata yau ma ita ma dai nan dai kusa da ta koma zuwa ga Allah ta'ala, muna fata Allah ta'ala ya yafe mata, Allah sa ta huta. Ta bar jinjiri dan aiki aka yi mata ma aka ciro yara, don haka yaron yana nan yanzu. Muna fata Allah ka mai albarka, Allah ka sa ya cikin jahabizul ulama, Allah ta'ala ka mai albarka, Allah ka bashi lafiya da sauran irin wa'annan jilajilai, Allah ta'ala ka musu albarka. Wanda kuma suka koma zuwa ga Allah, Allah sa ta yi shahada. Allah ta'ala ka karɓo ibadunmu gaba ɗaya. Masu kallon mu, masu sauraron mu da kuma wanda suke gidaje suke sauraron mu, muna fata Allah ta'ala ya san bukatun kowa a cikin mu, Allah ka biya mana. Wannan ƙasa take tangal tangal, Allah ka tsira ta. Ya Allah, wanda suke so su rusa mu, Allah ta'ala ka fi mu sanin su. Ya Allah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo. Wayannan ƙasa suke ji suna da ƙarfi. Ya Allah ta'ala ka murƙushe mana su ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka mana maganin su. Allah ka jefa musu tsoron Najeriya a cikin ƙasashen su. Allah ta'ala ka mana maganin su ya rabbal alamin. Mu dai ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Kun ga yadda muke ko? Haka ake shigowa a ɗauki wannan, a kashe wannan, a ɗebi wayannan. Allah ta'ala ka iya mana. Ya Allah, wanda suke da hannu a cikin wannan abin, Allah ka san su. Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka tona asirin su. Ya Allah ka tona asirin su. Allah ka zo da wannan ƙasa lafiya. Allah ka zo da mu lafiya. Yanda suke ayyuka suke Palestine da Gaza da Sudan da sauran wurare ga sunan da yawa, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba mu mafita. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma ka ruhuma bina ya rabbal alamin. اللهم اجعل نيجيريا بلاد امن وامان وسلامة واسلام. اللهم اجعل نيجيريا رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين. انت ولي ذلك والقادر عليه. Wannan masallaci wanda suke hidima a cikin sa suna da yawa, ba za mu yi ambata su ba. Allah ka san su. Duk wanda ya ba da gudunmawarsa da ilimi ne, da wani dabararsa, ko wani wayansa, ko wani abin nan karfinsa, ko dukiyarsa, Allah ka san su, Allah ka biya su. Masu yi da jinin jikinsu, wanda suke da karfinsu, Allah ta'ala ya sani, da iliminsu, Allah ka biya su. Mu da muke zuwa mu saurara kuma Allah ka san bukatun, Allah ka biya mana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma bina ya rabbal alamin. Allahumma balighna Ramadan. Allahumma balighna ila Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma balighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min al-hujjajin waj'alna min al-mu'tamirin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma taqabbal du'ana wa la turdna min al-khaibin. Allahumma barik lana fi ahlina. Allahumma barik lana fi zurriyyatina. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.